Halin rashin tabbas, musamman wajen samun aiki bayan kammala karatu a tsarin bashin tallafin karatu na NELFUND da gwamnatin Najeriya ta ɓullo da shi, ya sanya wasu ɗalibai fara nuna damuwa da shirin. Gwamnatin Najeriya dai ta ɓullo da shirin na NELFUND ne a watan Afrilun shekarar 2024, wanda ke tallafawa marasa galihu su yi karatu da sharaɗin za su biya bayan samun aiki. A tsarin shirin na bashi, ɗalibai za su biya shi ne bayan kammala yi wa ƙasa hidima da shekaru 2, inda za a ringa cire kaso 10% na albashin waɗanda suka samu aiki. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa halin da ake ciki na ƙarancin guraben ayyuka ya sanya ɗalibai da dama tsorata da kuma ƙin karɓar tsarin bashin da hannu biyu. Kazalika akwai ƙorafi daga wasu daga cikin ɗaliban da ke kan tsarin na cewa sukan shafe tsawon watanni ba tare da samun kuɗaɗen tallafin ba, duk da cewa sun cike ƙa'idoji kuma ba tare da wani gamsasshen bayani daga hukumomi ba, duk da cewa wasu sun yi na'am da tsarin 100%. Sai dai ɗaliban da ke wannan ƙorafi sun bayar da shawarar gwamnati ta ɓullo da tsare-tsaren da za su ƙirƙiri ayyukan yi da kuma tallafa waɗanda ke kasuwanci, har ma da koyar da sana'o'in dogaro da kai. Asusun na NELFUND dai ya bayyana cewa ya raba sama da naira biliyan 92, inda ɗalibai aƙalla 810,000 suka yi rijista kuma sama da 482,000 suka amfana da shirin tun bayan ƙaddamar da shi a watan Yunin shekarar 2024. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.